Ki daina kuka dan Allah. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin?
Kaddara ce. Kaddara ce sila. Amma silan sanadinta matar uba.
Matar uba? Kina nufin matar mahaifinki?
Ƙwarai kuwa, matar mahaifina.
Taɓi. Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima ba kewa zaman gidan nan.
Salamu alaikum. Lafiya?
A'a to.
Me ya faru?
Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
A ina?
Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga ta nan ta kawo mun zane.
A'a, to ku na zaɓa.
To.
Haba, haba hajiya. Ni a kan ki sai in ci mutuncin kowa a garin nan.
A'a to.
Sai in ci mutuncin kowa.
Sai dai ka zaɓa.
Ha.
Ko ni ko ita.
Ke faɗi ma. Malafar ubangi. Yi waje. Yi waje.
Zo ki wuce.
Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce Gashuwa. Ko ki wuce Argungun.
Bismillah ga hanya nan. Yawwa, wuce.
Ba za ki mana ta ba ne koya.
Je ki.
Ba za ki ta koya.
Yawwa, wuce.
Koya.
Maza.
Ba za ki ta koya.
A sauka lafiya.
Ke!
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 Ramla!
Ramlat!
Ina za ki?
Ina za ki?
Na shiga uku dawo.
Na shiga uku dawo dawo.
Fati dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi ki haƙuri dan darajar manzon Allah.
Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu.
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi kar ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo.
Ki cika min jakana in tafi.
To ai shi kenan.
Ba ta bi ta hajiya wallahi.
A abin da ya sa gani ne kamar za ta bi ta shi.
Eh hajiya. Tafi ta ina? Yanzu hajiya akan wannan yarin kiki ta da wannan jijiyoyin wuyi?
To Alhaji wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba sai kishi i kashe ni.
A'a hajiya in dai wani ne kwantar da hankali.
Ina dalili? Ai gidan nan daga ni sai Ramlat.
Kurin kwantar da hankali ki.
Mu baje kolin mu sai kai. Yawwa.
Ba shi da amfani, babana bai taɓa duba hakan ba.
Allah ki Annabi ki dawo.
Ya zaɓi matarsa a kaina. Akan me ba zan tafi ba?
Dan Allah ki dawo dan Allah dan Annabi.
Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda mama babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya. Ko me ta kasance ba za a taɓa sauya ta a rayuwa ba.
Ai ni fa hajiya in kika ce makota na gabar da yamma ba kya buƙatar kowa idan ban sai na bari cikin dare ƙarfe 2 dare in ɗaɗa wuta.
A
Billahi lazi. Ni duk mutumin da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai.
gaskiya ne.
Wallahi hajiya.
Ana son za ka iya.
Wallahi kuwa.
Wallahi za ka iya.
Kin ga ba ta da amfani, ba ni da amfani a gare.
Wallahi ina da amfani dan Allah dan Annabi kar ki tafi.
Allah ki yi haƙuri sai wata rana. Ba na so.
Dan Allah kar ki tafi.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Kawai zan tafi.
Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
Wannan wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima ba ki tuna cewa ranar gobe kiyama zaki tashi a idon kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira duk abin da kika yi za a bata. Wannan ba ki miya amfani shi. Ki wa Allah ki wa Annabi ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki nan gidan da kika gani, bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero, wanda ya iya allansa sai i ɗaure ya shi tas.
To nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, za ki zo ki ce za ki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani, ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo, to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha! Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya, ki tara kuɗi, kina kallo 'yan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya, nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki, sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi? Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi. A gaban ki na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala. Wani ma ba abin da zai ce kawai don ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan. Aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas, gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa. Amala gojiyar kankana daga binki ni na zama abin
Sama ta kas, da wance da wani suke kullawa, sama ta kas, kidoku da rana yakan karawa, sama ta
Tima.
Na'am, Fida, ina jinki.
Shawara zan baki. Gwara ki zaman ki a cikin gidan nan da ki tafi gidanku. Nan gidan da kike gani ya fiye miki gidan mijin nan naki. Kawai ustaz ya zo ya ruɗe ki? Haba Tima. Nan fa ko wani namiji nawa kike so ki ajiye a cikin ɗakin ki fa za ki ajiye, ko kin manta ne? Can kuwa idan kika je ya ajiye ki, sai fa abin da ya kawo shi za ki ci. In bai kawo ba, ba za ki ci ba. Kin sani, amma a nan ko me kike so za ki iya samu. Shawara nake baki, kar ki koma gidanku su yi miki aure, gwara ki zauna a nan.
Gaskiya Fiji, sai yau na tabbatar da baki da kirki wallahi. Woke kin fi so ta dawo mu zauna mu ci gaba da zaman barikin, mala'iku suna tsine mana. To shi wannan abin da kike kira wahala shine samun ladanta. Duk abin da za ta masa lada Ubangiji yake rubuta mata da mala'iku. To ko ni nan da kika gani, ko da mai sharan masallaci ne zai zo ya ce yana so na, to wuf zan yi in bi shi a daura auren nan.
Ko?
Eh ha?
Ƙawata kenan, wallahi sai yau na daɗe tabbatarwa da kina so na.
Ok, ni ba na son ki kenan.
Ƙawata kenan, ki yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba, da ni da ke da ita duk ɗaya nake ɗaukan mu. Amma ki yi haƙuri. Ba na wai na ce miki wai ba kya sona ba, na san kina sona. Kawai amma ki haƙuri in na ɓata miki rai, don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Kin ji ƙawata. Ɗaya nake ɗaukan mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ne ya haɗa mu. Ko ba haka ba ne, kuma ba a san ranar rabuwa ba. Ki yi haƙuri na ɓata miki rai.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas, gida na bariki babu kulawa, sama ta kas, da matan banza ake tarawa, sama ta kas, ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas, abin da ake baya dacewa, sama ta kas, a kwana anai ba.
Za mu Baka da. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau gida.
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa. Nan ne da Allah ko gidan Alhaji Inuwa?
Nan ne.
Allah Sarki, alhamdulillah.
Nan ne wallahi ni ne. Ni ne, ni ne.
Eh, Allah sarki.
Ai ni ne.
Eh wallahi.
Eh yawwa. Ya aka yi?
Ya to lafiya kalau.
Allah sa lafiya dai ko?
A lafiya lau.
To masha Allah.
Kwatance dama aka yi mu.
To.
Akwai yarka Fatima, ko nan ne gidansu?
A Fadima, Fadima. Yawa tana duniya, tana duniya.
Tana nan wallahi.
Allahu akbar, ni ne ubanta.
Ashe na gane kwatance.
Na ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ai duk nan layin kaf gidana ne fi kowanne tsawo.
Alhamdulillah.
Shi yasa koya ka shawo kwana in dai kace a gidan Alhaji a gidan ne.
Eh. Alhamdulillah. Allah sarki. To dama ainihin mun yi magana da ita ne.
Eh.
Muka samu magana ta fahimta sosai.
Da ita Fadima.
Eh.
To.
Muka yi magana cewar za ta dawo ainihin gida.
Eh.
Za ta yi istibra'i.
Eh.
Sai mu aure.
Da Da Fadima haba bawan Allah.
Allah sarki da ita. Eh, Allah sarki.
Haba bawan Allah. Fadima ta tafi karuwanci. Idan yarinya kamar wannan ka bata ka lokaci ga kake kyakkyawan siffa, kyakkyawan mutum da tsari, ga gemun ka rumi kamar na malamai, amma ka biyo Fadima karuwa iska yarinya wace ni tsinewa.
Alhaji, wai ba yarka bace ne?
Ya mata ce ana tsine mata.
La ilaha Subhanallah.
Ana tsine mata. Ba ta ya zama ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu.
La ilaha.
Ga ta nan dai ita ce kwana nan kwana can ta yi abun nan haka ta haka. Yanzu nan naje ina gyaran mota ta taho inda Allah ta muke da sai ne wuf wani lokuta ta cikin uwa ta shige.
La ilaha illallah.
Yanzu idan na kama wannan ka biya mata.
Subhanallah. Ainihin Alhaji.
In Allah ya sa auren kake so akwai ka zo aka kanwata sai in baka ita ku kaura, amma ba ba.
Na ce ainihin Alhaji, shi duk mutumin da yawa Allah laifi, idan ya tuba gare shi ya koma ga shi, Allah ina karɓar sa.
Eh. Eh. Eh.
Ina gani ainihin Fatima a taimaka a karɓe ta, ta yi wannan istibra'i, a samu a yi wannan aure, don ina muradin aure ta.
Eh. Eh. Ce wa'azi ka zo kai mana kenan. Ka ce mai wa'azi ne. Ka ce mai shiga gida unguwa unguwa ne wa'azi ko? To nan mu an mana wa'azi an garga tun kan haifi kake mana wa'azi. Bar nan ƙofa gidan. Ko maka ihu billahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaji dan yarinya. Tun mu aka Allah jikan Abubakar Gumi. Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi. Allah jikan Isa Waziri. Tun ga mai ya ga mana wa'azi. Ba ma wa'azin baya baya bayan nan ba. Na shaka.
Ka riga ka yanke hukunci tun daga can.
Kwarai ƙwarai kuwa hajiya.
Yawwa.
Wallahi kuwa.
Saboda ina tabbatar maka in ka zo ma ka gaya mu, in dai har Fatima za ta tako cikin gidan nan, to tana shigowa kafar tana takowa, ni ko tawa na fita.
Allah ya sauke, ai ta dawo ina.
Zan bar maka gida.
Ta dawo ina ce masa ai ba hali. Na ce sai dai akwai kanwa sai inda ita zaka nema to shikenan sai ai.
Ka ce mai kuɗi ne ma.
A ba mai kuɗi ba ne, zubin aran ma ne da shi. Na ga zai riƙe sallah, zai riƙe sallah da salati. Na ce to bari in dan masa in yanke sa masa kanwa ko kuwa.
A to ni ba zan ba ustazu yata ba. To ba wai ma ba ya saka tallanta ne. Ce maka da ina neman kai da ita? To zai ka ƙyale mu tunda ba neman kai nake da ita ba, ko ce maka da ina gaji da zama da ita. Allah zai kawo mata inda za mu ci da cokali mu sha da kwalba.
Gaskiya.
Yawa ni ba zan ba wa talaka yata ba.
Wannan gaskiya ne hajiya. A ba komai.
Ha?
Ai ni hajiya Allah na tuba sai ki a bata ya ƙyale ta ka ki ba ya ƙyale ta kurin. Ta banda me in ta riƙe sai mu ɗauko cokali mu cinye kayan mu tas. Hajiya.
Gaskiya.
Wallahi. Allah na tuba.
Ai ba zancen haka ba ne. Yawwa, Allah zai kawo mata da inda za a huta.
Amma ni dai ke sake da wannan zancen a baki na kuma annabi ba za a kuma yi ba insha Allah hajiya.
Yawwa. Magana ta
In Allah ya yarda.